Fadar Sarkin Musulmi sun gargaɗi 'yan Najeriya a kan wulaƙanta sarkin. Fadar Sarkin Musulmi wadda take a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya sun fito a fusace sun aika wa kafatanin 'yan Najeriya ɗin kakkausan saƙo da kuma jan kunne da gargaɗi da kashedi akan irin zafafa da kuma munanan kalamai da ake ta aikawa Sarkin Musulmin, wato Sa'ad Abubakar na uku. Kamar dai yadda aka sani tun asali a al'adar ƙasar Hausa, sarakuna ba sa shiga al'amuran siyasa, ba sa nuna ɓangaranci da goyon bayan wata jam'iyya, ba sa ɗora al'ummarsu a kan cewa a zaɓi wane ko kuma kar a zaɓi wane. Kawai su sarakuna suna nan ne a matsayin iyaye, iyaye kuma a gurin kowa da kowa. Amma dai babu laifi idan aka samu wani azzalumin shugaba macuci, wanda duk duniya kowa ya san wannan shugaban azzalumi ne kuma macuci ne. To a irin wannan yanayin sarakuna za su iya yin kira zuwa ga kafatanin magoya bayansu da masoyansu da kuma 'yan uwansu kan cewa kar wanda ya sake ya ƙara zaɓar wannan shugaba domin ya maimaita shugabanci akan kowanne mataki, ko matakin ciyaman ne, ko matakin gwamna ne, ko matakin ɗan majalisa, ko na shugaban ƙasa, ko ma dai wane ne. Sarakuna za su iya yin kira cewa kar a zaɓe shi idan ya bayyana a zahiri cewa wannan shugaban azzalumi ne kuma macuci ne. Idan suka yi hakan ba su yi laifin komai ba. To amma kuma sai gashi abin kamar ya juye ya zama sama a ƙasa, inda ake zargin sarakuna suna tallata shugaba ko da kuwa shugaban azzalumi ne, macuci ne, baya kishin al'ummarsa. To don haka ake ganin kamar abin ya zama sama a ƙasa, domin a irin wannan yanayin kamata ya yi sarakunan cewa kar a zaɓi shugaba idan yana da irin wannan yanayin. To shin me yake faruwa kenan? Ko dai sarakunan yanzu ba irin na da ba ne na shekarun baya? In dai kuwa sarakunan da ba irin na yanzu ba ne, dole ne su ma al'ummar da su zama ba irin na yanzu ba. Idan a da ana mutunta sarakuna, ana kimanta su, ana daraja su sosai, to ana yi ne saboda irin ɗabi'un sarakunan na wancan lokacin. Idan kuma yanzu ana zagin sarakuna, ana wulaƙanta su, ana rena musu hankali, ana ƙasƙantar da darajarsu a matsayinsa na masu daraja sarakuna, to shi ma hakan ya samu ne saboda irin ɗabi'un sarakunan na wannan lokacin. A kwanan nan dai wani cece-kuce da hatsaniya sun kaure kan cewa Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku a matsayinsa na Sarkin Musulmi uban kowa musamman a Najeriya, amma duk da hakan Sarkin Musulmin ya fito bayyana jama'a yana faɗa cewa ya zama dole, ya zama tilas duk musulmin Najeriya ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu domin ya maimaita shugabancin Najeriya a karo na biyu. Duk da cewa Sarkin Musulmin ya sani sarai mafi yawancin 'yan Najeriya ba sa son Tinubu ya maimaita wannan mulkin, duk da cewa yawancin 'yan Najeriyan ba su san wa za su zaɓa ya zama shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa ba, amma dai duk da hakan ba sa ƙaunar Tinubu ya maimaita. To kuma dama dai tun kafin wannan lokacin Sarkin Musulmin mutane da yawa a Najeriya sun riga sun rena shi, domin ana ganin kamar baya damuwa da matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar, musamman ma arewacin Najeriya inda sarkin yake. Sannan kuma ana ganin bai aikata wani kataɓus, bai yi wani namijin ƙoƙari, wani abin a zo a gani ba lokacin da aka kashe Sarkin Gobir wanda yake a jihar Sokoton. Lokacin da 'yan bindiga suka kama Sarkin Gobir, sarki mai daraja ta ɗaya, suka wulaƙanta shi, suka yi masa bidiyo kowa ya gani, sannan kuma suka kashe shi. Daga ƙarshe kuma suka ma hana gawarsa gaba ɗaya. Iyalansa sai labarin kashe shi kawai suka ji, amma ko gawarsa ba su gani ba. Baƙin ciki da damuwa da aka dasa wa 'ya'yan Sarkin Gobir da iyalansa har abada ba zai goge daga zuciyarsu ba. Akan wannan ana ganin Sarkin Musulmi bai yi abin da ya kamata ba a matsayinsa na Sarkin Musulmi, sannan shi ma Sarkin Gobir ɗin ɗan Sakkwato ne inda Sarkin Musulmin yake. Sai dai kawai idan wata ya ƙare na Musulunci, sarkin ya fito ya ba da sanarwa cewa gobe a duba watan Ramadan, gobe a duba watan Shawwal, gobe a duba watan kaza da dai sauransu. Hakan ya sa ma wasu ba sa kiran shi da sunan Sarkin Musulmi, suna kiran shi ne da sunan Sarkin Ganin Wata ko kuma Sarkin Sokoto. Akan wannan tallata takarar Tinubu da aka ce Sarkin Musulmin ya yi, ba ƙaramin zagi da tsinuwa da munanan addu'o'i ya sha ba a gurin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya. Sai dai daga bisani fada Sarkin Musulmin ta ƙaryata wannan magana cewa sam allamfar Sarkin Musulmi bai tallata takarar Tinubu ba.
Ƙaƙaba masa kawai aka yi, aka lanƙaya masa, aka ce ya yi, amma shi dai Sarkin Musulmin bai yi ba. Har ma fadar Sarkin Musulmin ta gargaɗi 'yan Najeriya masu wulaƙanta Sarkin Musulmin kan cewa kowa ya shiga taitayinsa, domin taɓa Sarkin Musulmi ba ƙaramin al'amari ba ne, sannan ba ƙaramin laifi ba ne.
Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi, Mai Martaba Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na Uku, ta musanta rahotannin da ke cewa sarkin ya tabbatar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2027. Wannan na ƙunshe ne a cikin sanarwar da ɓangaren yaɗa labarai na masarauta ya fitar a ranar Talata da sa hannun Yarima Bashir Adefaka. Masarautar ta bayyana rahoton da ke yawo a shafukan sada zumunta a matsayin labari marar tushe da ake yaɗawa da haddasa ruɗani a cikin al'umma, tare da jaddada cewa Sarkin Musulmi, a matsayinsa na uban dukkan al'ummar Najeriya, ba ya goyon bayan ko fafutukar neman zaɓen kowane ɗan siyasa. Sanarwar ta ce ba zai yiwu Sarkin Musulmi ya yi irin wannan furuci ba, ko a fili ko a ɓoye, kuma ta buƙaci al'ummar Najeriya da su yi watsi da abin da ta bayyana a matsayin ƙoƙarin jawo sarkin cikin hidimar siyasa. Sanarwar ta ci gaba da cewa matsayin Sarkin Musulmi, jagoran addini, ba buƙatar ya kasance mai nuna ɓangaranci a hidimar siyasa, sai dai ya zama mai ba da shawara da sa albarka ga dukkan al'ummar Najeriya ba tare da la'akari da jam'iyyarsu ta siyasa ba.
Haba Sarkin Musulmi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. La ilaha illallah. Tinubu a Sokoto kake fa. Jama'a, ai kai, wani abun sai ka ji kamar ka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu a ce Kiristoci sun fi musulmai imani? Wai yanzu a ce Kiristoci su ne kaɗai za su iya zuwa su gaya ma shugaba gaskiya? Kuma waɗannan Kiristocin, kwatankwacin abin da ake ma ƙasar Musulunci a Najeriya, a kaso 90 ba a kaso 100 ba a musu kaso 10, kaso 90 ake wa musulmai a arewacin Najeriya. Wai a ce wai Kiristoci wai su ne za su iya zuwa gaban shugaba su gaya mai gaskiya? Wai faɗar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai musulmai da sarakunan mu na musulmai da malaman musulmai wai sun aje, wai Kiristoci ke yin wannan? Aina ukuwatul Islam? Haba Sarki Musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan Manzon Allah da ya ce mana ad-dunya sujudul mu'min, duniya mu muminai a gurin mu kurkuku ce, wa jannatul kafir, aljanna ce ta kafirai. La ilaha illallah. Yanzu musulmai ke buƙatar duniyar, amma kuma Kiristoci suke gudun duniyar. Wannan abin kunya ne, abin alafir. Sarkin Musulmi, look this eye, ka gane ko? With due respect before, yanzu ba with due respect, ka fito ka barranta kanka da wannan maganar, ka fito ka barranta kanka da wannan maganar. Wannan rashin tausayi ne, wannan rashin imani ne. A ƙasar ka, a cikin garin Sokoto, yau ba a sace mutane ba, yau ba a ɗau mutane ba, yau ba a kai kidnapping ɗin mutane ba. A cikin garin ka na Sokoto, gari nawa ne waɗanda yanzu haka ba a iya shiga? La ilaha illallah. Bidiyo kana magana, you dey speech, kana cewa wai ai a lokacin da Kiristoci su kuma suke ja in ja da Tinubu, yana faɗa suna faɗa, ya ce an samu tsaro, su ce ƙarya ne. Muna kira ga kai Sarkin Musulmi, ka fito ka barranta kanka da wannan maganar. In ba haka ba, za mu bi ta kanka, domin mu akan arewa wallahi mun sallama rai. Na rantse da girman Allah, a wannan season din mun riga da mun sallama rai akan rayukan ƴan uwanmu da kannanmu da ƴaƴan da ƴan uwanmu za su haifa nan gaba. Wannan shine, ka fito ka bar kanka da wannan magana, in ba haka ba za mu bi ta kanka. See, billahi lazi, a wannan season din ko wanda ya haife ni ne ya fito ya goyi bayan wannan azzalumar gwamnatin, wallahi sai na kalubalance shi. Kowaye, ka fito ka barranta kanka da wannan magana, ka nuna mana abin da ya dace mu yi. Wannan shine, kai sarki ne na musulmai. Ana kashe musulmai, ana cin zarafin musulmai, ana wulaƙanta musulmai, ana tozarta musulmai. Musulmai suna cikin wani hali, suna cikin yunwa, suna cikin kunci, suna cikin fatara. You come say wai Tinubu wai yayi abin da ya dace, wai ba a taba samun shugaban da ya abin da ya ba. Wai dole ma kake cewa wai dole a fito wai a dangwala mai ƙuri'a. Sai dai ku ɗauka ku bashi dama, already kun riga da kun sallamar da mu. Amma fa this time around, this time around, ya ne, with due respect, fito ka barranta kanka da wannan. Wannan bai dace da kai ba. Za ka yi disgracing ɗin kanka ne, za ka wulaƙanta kanka ne a idanunmu, a wurinmu. Dama can ya ka kare ce maka suke sarkin ganin wata. Haba ba ba haba dattijo, me kake buƙata? Me baka da shi a wannan duniyar? Why?
Sarkin Musulmai ya karyata jita-jitan a kafafen yada labaran cewa ya ce wai mutanen Najeriya su goyi bayan zaɓen Tinubu a 2027. Ya ce wannan labarin ƙarya ne, kuma bai shi da tushe, kuma ba gaskiya a cikin shi. Ya ce a matsayin shi na father figure, baya goyon bayan kowane ɗan takara.
Shi kowane ɗan takara nashi ne, ko a ina ba zai goyi bayan ɗan wani takara ba. Don haka ya riga da ya fidda wannan rahoton through media aide nashi Bashir, Prince Bashir, ya ce wannan labarin ba gaskiya ba ne, wayansu ne kawai suke ta yaɗa labarin jita-jita saboda wani siyasansu. To maganar gaskiya shine wannan gwamnati sun san cewa sun yi failing, sun san cewa 'yan Najeriya ba sa son su, sun san cewa 'yan Najeriya ba sa tare da su, kuma sun san cewa 95% na 'yan Najeriya ba za su zaɓi wannan gwamnatin ba. Yanzu abin da kawai suke so su yi shine suna so su yi amfani da sunan manya-manyan mutane. Sai ka ji wayansu za ga suna ta amfani da sunan manya-manyan mutane, wane ya ce a yi supporting ɗin wannan gwamnati.
To yanzu dai domin tsage gaskiya da fayyace gaskiya da kuma bayyana gaskiya, ya kamata a yi maganar gaskiya. Abin da ya tabbata a na zahiri shine tabbas Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya faɗa cewa Tinubu ya yi bajintar da babu wani shugaba a Najeriya da ya taɓa yin irinta. Sannan kuma Sarkin Musulmin ya ce ya zama dole, ya zama wajibi, ko kana so ko baka so, ka yaba ka kuma jinjina wa Tinubu. Tabbas Sarkin Musulmin ya faɗi wannan magana, ba ƙarya aka yi masa ba akan wannan, ba kuma ƙage aka yi masa ba. To yanzu dai babban abin tambaya a nan shine, shin da gaske ne Sarkin Musulmin ya faɗa cewa 'yan Najeriya su sake ba wa Tinubu goyon baya a karo na biyu, wato domin ya maimaita shugabancin ƙasar, ko kuma Sarkin Musulmin bai ce a sake ba wa Tinubu goyon baya ba? Bari dai ku ji maganar Sarkin Musulmin kai tsaye, daga nan sai ku yi alƙalanci akan wannan magana. Sarkin Musulmin ya buƙaci a sake ba wa Tinubu goyon baya ko Sarkin Musulmin bai buƙaci hakan ba?
Muna so mu gode ma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ko Bola Ahmad Tinubu da wannan ƙungiya da wannan ministry ya sa mana, wanda ya kawo wannan minista ɗinmu kusa da mu, domin ko kuna so ko ba ku so, rasa ya yi abin da ba taɓa yi ba. Mu dole gode masa, mu ƙara gode masa, mu ƙara ba shi goyon baya ya ci gaba da hakan da yake na alheri a ƙasar nan. Muna ƙara gode ma shugaban ƙasa da ya karɓar wannan ma'aikata, wanda ya kawo mana har minista guda da shi da kuma ƙungiyar da ya sa na Attahiru Jega da su professor domin su ci gaba da wannan aiki. Wannan abu ne wanda muke jin daɗi sosai. Masu duk wani makiyayi zai ji daɗin wannan abu, ko manomi ma zai ji daɗin wannan, domin da makiyayi da manomi duk abu ɗaya ne. Muna ƙara gode minista da ya taso musamman ya zo wani taron da kanshi, ba ya tura wakili ba. Ya nuna wannan aikin ya ɗauke shi da muhimmanci sosai a wannan ƙasar tamu.